Sirrin ma'aurata. Kamar yadda kuka gani a makon da ya gabata, wato malama ta fara bayani kuma lokaci ya sa dole ta dakatar, wanda kuma a wannan rana insha Allahu za ta ɗora daga inda muka tsaya. Shiri ne dai wanda yake warware zare da abawa a dukkanin al'amuran da suka shafi ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, malama a yanzu haka ta shirya tsaf kuma za ta yi sallama a gare ku kafin mu shiga cikin shirin. Malama, barka da zuwa, sai ki sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaiki salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. Malama, makon da ya gabata kin fara bayani wato Akan ango, hanyoyin da ya kamata ya bi da kuma abubuwan da ya kamata ya bujiro da su bayan an yi sallah, ya mata nasiha, an ci abinci, an yi addu'a, sai kuma me?
Ango. Gaskiya ne. To, ne Malam Abubakar, to na to ai ko sai kuma me fice. To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu albarka, masu kallon mu a wannan TV mai albarka da masu wato bibiyar wannan shiri na masu albarka da kuma mu masu gabata masu neman albarka, muna fata Allah ya haɗa mu albarka gaba ɗaya. Nake muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaihi salam wa rahmatullah.
To alhamdulillahi, an yi magana ango, na tsaya kan cewa wato abin da ya sa wani hikima ce da waɗansu ba su cika kula ga ma'aurata ba.
Na'am.
Ana cewa wato laysa khabar kal mu'ayyana, wato labari ba za ka ba abin da gani ƙarara ba. Muna mu'amala da yan masu wato yaran da suka yi auren da waɗanda suka ɗan daɗe daga cikin su. Akwai waɗanda wannan abin da aka ji na faɗa za a ga abu ne kamar mai mamaki ko me. Babu shakka yarinyar da aka auro ta budurwa wacce take bata taɓa ganin sanin wani abu na lalata ba ko ɓangarancin irin wasu abubuwa ko kalle-kallen banza. To dole ne ta san mutum a san cikin kamala da wannan, dole ne sai an bi wasu hanyoyi. Duk ilimin da karatun da ta yi, ko masters degree ta ba ta yi wannan digiri din wannan ba, ba sai ta yi karatun wannan ba yawa. Haka wancan daban, karatun da ta yi na takarda daban, wannan kwa zahiriya za ta gani.
Wancan daban, wannan daban.
Na haka dole ɗauki matakai irin na tsari na wato salaf da suka wuce.
Na'am.
Magabata, abin a sha'awa, abin mamaki, za ki ji an ce mace har ta ɗauki lokaci da mai gidanta, duk da wani tsari ne da aka ɗauka, suna kiyaye sirce al'aurar saboda kunya da koyi da Sayyidina Usman radiyallahu anhu, irin yadda aka dinga faɗa inda yake da kunya da shauransu. Wannan saboda kunyarsa shi kansa ma bai taɓa tsaya kalla al'aurarsa ba, wani ya ɗauke ta ya tura wani a hoto sosai suke wa iyaz billah. To miji da za ka zo gaban matarka, ka zo da irin zuwa na nutsuwa, domin an taɓa haka ɗin da nake so ba labari ne mai ɗan ban dariya mai ban ɗan haushi.
Na'am. Eh.
Sun gama kamar na hira da kowa da kowa, kawai ta shiga da ango, ta ga ango kamar rogon da aka fere ya fito babu komai jikinsa.
To.
Ta ɗauka larura ya samu, ta saka ihu, ta yo ƙofar gida da gudu, ƙofa a kulle. To shi kansa shi yake ba da shawarar a gaya wa irin matasa irin wannan abu.
Eh.
Yace shi kuma wallahi wanda ya cuce shi, wanda ya ga mashi shi ya cuce shi da wannan irin tsarin. Ita shi kansa da abin ɓata wani zuci kunya da sauransu. To don haka akwai tsari da ake bi daki daki, za ku ga magidanta an gaya muku abin da ku ba ku sani ba saboda shekara 160 40 da sauransu. Magidanci idan za a yi masa aure, akwai mayafi da ake ɗinka turmin atamfa guda saboda koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Mayafin ango sunna ne. Haka rufe mace da mayafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ku kusanci iyalinku ba komai jikinku. Annabi ya yi gargaɗi akan wannan. Za ga ɗinka wa ango an shigo da shi, za ga ma in yaron ya ragu wani lokacin da yake a inda ake an ce har gajeren wannan wasu ake masa a tamban lokacin da na angon zai sa shi a ƙasa ya kuma yi rufe abinsa da shauransu.
Eh.
To wannan a lokacin sun da ya rufe wani na iya cire kansa. Da haka akwai rigunan bacci da shauransu wanda daman ka tane su, wanda ba lalle mai kauri ba, wanda kai kanka ka saka wannan rigunan, to dole ita ma ta san cewa ai akwai aure da aka faɗa ciki, kuma ana kawo wata ana kawo ta irin aka makamantan irin wajejen mu da sauransu, aka ɗan raɗa mata bayani a kunnenta. Dan da muka kama amarya sannan nake kan gaɓar yawan zuwa kama amarya kafin nauyi ya min yawa.
Na'am.
Za a ga na kama kunnen amarya ina mata wata raɗa. Waɗannan abubuwan nake zayyana mata su a kunnen za su ji su har cikin kanta, kuma da an gum kamar ba san me na gaya mata ba. Da ƴan matakan da ta ɗauka an gari ya waye, duk nakan gaigaya musu wannan.
Na'am.
To yanda ake yi ango Za ka yi ƙoƙarin saka ƙananan kayanka. Dole ka damun an kawo ka da babbar riga da wannan, ina ka tafi da wannan, an gama tun daga cin abinci ake cirewa, ajiye hula, ajiye riga, ka zo da ɗan jamfa ka nan kuma kuka gama cin ku. To lokacin nan an yi sallah, an idar, an komai, to da aka zo aka yi wannan addu'a da kai aka zo, to a lokacin kaga za ka san cewa kana da wani haƙƙi da matarka Allah ya baka. To idan ka shiga cikin wani sutura da ka shiga ka ta kanka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗin kusanta iyali a haske, ma'ana ana son a bar ɗaki ɗan duhu, saboda duk dai matakai fa wai duk a bawa kunya haƙƙinta.
Na'am. Mm. Mm.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u khairun kullu, kunya dukkaninta alkhairi ce. Da haka wannan ma wani kunya ce za ta go, kuma sabuwar zuwa ce, kai ma sabo ne, kai kanka kai ma a wani hanya baƙo ne.
Mm.
Illa ilimi da Allah yake sanyawa, kuma ikan bayan ilimin da aka kuma Allah kan kawo wata hikima da basira, kamar inda ake cewa an haifi jinjiri, za ga ama ka an bashi ya kama nono, waye koya masa nonon?
Mm. Babu.
To haka ango da amarya ma Allah ne ya fahimtar da su me su riƙe junansu. To daga nan dai dama akwai addu'a da zaka yi, abin da zaka gabatar shine muna buƙata a lokacin nan.
Mm.
Dole kana da buƙatar abin da zaka kusanci iyalinka, dole ne ka samu addu'a da zaka yi neman tsari da sheɗan.
Mm.
Shi ma ba wai wannan ita ɗin ka sheɗan, saboda shi ma ana so a kore shi da kusanta iyali.
Mm. Mm.
Wannan kuma ya haɗa gaba ɗaya da sabon aure, tsohon aure, duk mutumin da ya ɗauki yawwa ya ɗauki wannan addu'a, to ba yanda za a yi sheɗan ya samu daman nasara a kansa ko iyalinsa.
Kowane lokaci. Mm.
Wajen tarayya da aure, masu faɗa wa iyalinsu ba tare da sun yi wa'innan addu'o'in ba, to suna tarayya da sheɗan.
Mm. Mm.
Sai
Shi yasa za ki ga an haifi yara ba sa ji. Mm.
yawwa a kasa gane kansu, ai ta fama.
Ai ta fama. Mm.
Kai kanka wani yana wani ka zo wani kada faɗa ka zara ido kafin kai sai in kai baka shi ya zare kai da su uku, kaga baya jin komai, ka dinga mamaki ka gani, ko kuma ka ga yaro wai kafin uba ko uwa ta da ke shi ya fusata shi da kai shi da iyayen.
Mm. To kin ga ba ƙalau ba. Mm.
Haka ta irin wani abu na baka mamaki, ya ta mamaki ganin.
Mm.
To ana so kar ku cakuɗa wato zuri'ar ku da ta sheɗan.
Mm.
Shi ne za ka samu karanta wannan addu'a da za ka karanta ta a lokacin domin neman tsarewa.
Na'am.
Ya ce Allahumma jannibna shaiɗana wa jannibi shaiɗana ma razaqtana.
Mm.
Allahumma jannibna shaiɗana wa jannibi shaiɗana ma razaqtana. To sadaqar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya Ubangiji ka nisanta shaiɗan daga gare mu, kuma ka nisanta shaiɗan da abin da ka arzuta mana shi.
Mm.
In ka faɗi wannan, ka nemi Allah ya nisanta shaiɗan da gidanka da ahalinka, haka kuma ya nisanta ka da tarayya auratayya da kai da shi.
Mm.
Sai ka ji an ce ango ya aure amarya ya wayan farki wani ƙato baƙi a tsakaninsu, wani ka je ka ji wallahi haka ka samu ko wani ma baƙi shi ya masa da ke shi ka ga ta kuma wani a ce ya kai masa duka ciki an samu, wallahi ai ta yawon magani ciki a kula, sai an dawo hanyar wato ruguza sirrin shi wa shedan, wato na shedan an raba da shi.
Na'am. To.
Wani ba wanda ya jefe shi, shi ya auro ta da wannan ba addu'o'i da aka ta shigo da ƙaton mijinta ɓoye bai sani ba, ya daɗe ya aure ta.
Mm.
Domin farki da mace za ta yi ta ga kamar wani na kusa da ta a bacci, da haka amaran an ka nake musu tambayoyin, ba ki ga kaza ba, ki ga kaza ba, ki wannan ba, ba ki farki a ɗaura auren ki ba, ki duk sai mun wannan bincika duk mafarki a ɗaura miki aure, ko wani ya zo ya sa miki wani abu hannu, ko ya ɗaura miki, duk alama auren shedani ce.
Na'am.
Da yawa wasu ba sa kula da wannan matsalolin.
Mm.
Sai an yi aure a dinga samu ga ango ya shiga lafiya, amma radda ya fara kusantar iyalinsa ta tashi da mummunan ciwon kai, ko ya wani ciwon ciki, ko wani riƙewar jiki da sauransu. To waɗansu abubuwan da shaiɗanu, ana samun shaiɗanu daga ciki.
Na'am.
Don haka idan aka yi waɗannan addu'o'i ana sa rai bisirrillah Allah zai tsare waɗannan matsaloli, ba za a gansu sun zama da sun nisanta shi ba. Da haka ango amaryarka ce, za ka bi abin da ka ɗauki matakan da za ku ɗauka cikin sauƙaƙawa har ta zama cewa ta zama kuma ba ta ji tsoronka ba, ba ka kai kusanci mace ba, kuma gari na wayewa tana jin ƙaran babur ɗin ko ta ƙyaurenka ta saka fara kuwa ta tsorata duk ta firkice da sauransu.
Mm.
Saboda kai wai kai ba na kai ai ni na gasken ne, kai ba kana ba abokai na gaske da kuma haramun ne ba da labarin ka ce wani za a wani ani faf ɗaya, wannan duk kuskure ne.
Mm. Mm. Mm.
Ka bi a hankali a hankali, ko mai fitar da mai fafe ƙwarya da sannu ike yanka ƙwaryar har ya yanka bakin ya ajiye ɓari, ya zo yana bi a hankali a hankali ya cire totuwar ciki ya fitar da ɗacin ciki ya shauransu. Da haka za ga wani wanda ya aure to shi bai samu da so ga matarsa ba. Ai ba yanda za a yi a ce yadda aka fafe ƙwarya a zuba ruwa a cikin a ce ɗaci zaƙinsa sai dai ɗaci. Haka budurwa take, sai ka bi a hankali. Wa shi ne ake cewa ai sakin wawa.
Mm.
Wani ne ya auri matar bai gama saita ta zuwa gare shi ba, ya jawo ta jikinsa ta zama hankali ta kwanta, domin Mace ba ta zama mace a yi haƙuri a gunnan ma sai da kwanciyar hankali. Shi yasa in za a yi wa mata kishiya suna ihu suna fuka fuka, ce masa zauna ki korar da ruwan jikinki, ki korar da ni'imar jikinki.
Mm.
Domin idan mace ta tashi hankalinta, akwai wasu kafofi da suke ba da wani gudunmuwa a jikin ya mace, to kafewa suke, jijiyoyin suna kukkullewa.
Na'am.
Haka ga jikinta ya fara yamushiya, ta fara ramewa, idonta ya fara wasu kaloli, jikinta ya fara rauni. To ya ka ba ta taɓa samu komai a jikinta ba. Dan miji zo jikinta kullum ɗumi yake ji, saboda zuciyarta ta ɗauki zafi da yawa, jikinta yana buga ɗumi, da haka koyaushe furcinta ba za a ji daɗi ba. Maimakon bakinta ba ji tashin ƙamshi, da tashin wani abu na kaman tasowa kaman warware ko ba daɗi, saboda mai cikin babu abinci bata ci ba, ba kwanciyar hankali. To kin ga haka gaskiya zai ki cutar da kanki.
Mm.
Amma idan aka bi ta haƙuri, kika bi da kwanciyar hankali, sai ki ga ke uwar gidan ma kin zama kaman ke ce amaryar.
Na'am.
Dan haka haka baya yiwuwa sai an yi haƙuri an kwantar da hankali.
Na'am. To masu kallon mu, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo wanda Malama Fatima Nabulsi Baƙo, wato Malama ta Sallah, take bayani a musamman wato tsari da ya kamata a ce an bi wajen kwanciya ta aure, musamman a ga ma'aurata waɗanda suka kasance ko saurayi da budurwan da ba su taɓa aure ba. A za mu je mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin.
Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, bayan an yi komai, misali an yi addu'a an kammala. Kin fara magana kin ɗan gutsura ɗazu, kika ce akwai yanayin da ya kamata idan ta tashi ta kasance. Me ya kamata a yi?
Alhamdulillah. To a lokacin ita macen da ake so bayan cewar ma wannan miji ya kusanci da kusanta ta sunna ta wacce addinin musulunci ya yarda, ta inda aka halatta masa, domin muna da bayyana yara babu dubura, duk wanda ya kusanci mace ya saɓa wa Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Dan wasu suna cewa ma kufur wannan abin da zai aiwatar da shi kamar kafirci ne, domin saɓa wa da'ar Allah ne, da ku saɓa da'ar Allah kamar ya kafirci ne.
Mm.
Da haka babu wannan tsakaninki da shi, babu wannan. Idan hakan ta faru daman idan gari ya waye a wannan asubahi kafin a ce a tashi a yi as-salatu, lokacin na san ko a yi as-salatu ko a lokacin ma da hakan ta kasance, akwai daman kina da ruwanki na ɗumi wanda ko a filas an ajiye shi, a samu a sa ɗan gishiri a ciki, ki ɗan zauna cikin sa haka da shauransu.
Na'am. Na'am.
To idan kika fito akwai irin su turaren da na tsuguna ko na jiji ko wannan, ki ɗan tsuguna ki ɗan bi shi ɗan bi jikinki da shauransu. To waɗannan abubuwan idan kika ɗauke su a rana ki kamar su uku kafin dare yi da shauransu. To akwai abin da muke ɗan ba wa amarya take amfani da shi, wani ko ƙwayar misiya ko kuma irin wannan yake sa kamar suke kamar da su wani lokacin ma da angwaye suka ɗan yi ƙoƙari likitoci suka ɗan ba shawarar yin wannan, to ma mukan ba su wannan. Amma da yawa yanzu gaskiya amarya muke sa abinta ba tare da miji ya sani ba, mai kamar ɗan kewa ɗin naka mai ɗan santsi za ta ɗan yi amfani da shi, gun da ta ji zafin da ba ta kuma jin zafin ba da kamar take tsoro.
Mm.
In wata shiga ruwan nan kamar su uku a da rana, safe, rana zuwa yamma ta yi, to za ta yi sauƙin gurin babu wani abu.
Mm.
Wasu na amfani da ɗan man zaitun haka ya ɗan ƙara miki mai kyau, man zaitun ba da yake da mai kyau, ɗan yi amfani da shi yana ƙara ba gurin lafiya da sauransu.
Na'am.
To shi kuma ango sha da nake bashi da shi bai san wannan sirrin da ke ciki ba. To ba a ce wai a rana ka ƙyale ta ba, a'a, sai kuma a dinga bin abin da za a dinga ana yanayin fuskar mace da ba ta samu wani jin wato wani jin zafin da ta ɗan kuma tsorata da kai ba da sauransu. Kuma ka ma a lokacin ma wani ma ya ɗan bita da haka ya ɗan ƙyale ma a yi wasu abubuwan wanda suke su ma wato wanda ake gabatar da su ma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa muqaddimatul jima'a su ne a gabanin da ake gabatar kafin kusanta aure, wasanni da sauransu.
Mm.
A wani wasan zaka komai nata ya saki, wannan zafin ma ta manta da shi.
Mm.
To sai ka gabatar da abin da ya cancanta a gabatar.
Na'am.
To waɗannan abubuwa a auratayya ta aure, duk namiji da iya wannan siyasar zaman nuna mata shi ba wannan ne damuwarsa ba, kwanciyar hankalinta, duk abin da tashi hankalinta shi ba so, wani ma ka ba abu kamar damu da shi ba kai tana son sa, wata ƙoƙarin wace gudunmuwa za ta bashi.
Na'am. Mm.
Ba ya ce ko shi ba ruwansa, shi buƙatar kansa, an kai ka kawai mai ya gama matsa sauransu. Wannan duk ba irin tsari ne na ɗan tarbiyya ba.
Na'am.
Ɗan tarbiyya yana ƙoƙari da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato wa akan ku, wato mafi alkhairin ku akan iyalinsa, ice ni ne kuma wanda mafi alkhairin ku shine wanda ya kasance cewa ya karama matarsa, ma'ana da ya san darajar mata.
Na'am.
Wanda ya sani mafi alkhairin ku shine wanda yake wato girmama iyalinsa, ma'ana baya tozartar da su, baya kuma jefa su cikin damuwa da yawa. Da haka a koda yaushe ya san wannan, iya ƙoƙarin karrama ta, yana ƙoƙarin kuma yaya zai faranta mata.
Mm.
Ita wata tunanin yaya za ta kwantar masa da hankali, tana juriya. Ba a son mace mai raki, ba a son mace mai ƙago da ciwon dare, sai kullum take yin ciwon kai, ciwon ƙafa, labarin ciwo amma auraci ba shi da daɗi gaskiya.
Na'am.
Ana so mutum ya zama jarumin ɗauke kamar da shi jure wasu abubuwan, ya fita nemo miki abin da aka ci, jure ke ma a same ki da juriyar tattali a gida, abin da aka kama kwanciyar hankali. Ba sai miji ya dawo ba ya gama gwagwarmaya, musamman rayuwar da ake ciki, wanda in kalli matasa kamar ka zuba musu da hawaye da magidanta ma'aurata wanda halin ya kai inta, za ka ga cewa wani in ya zama saboda tsananin bala'in wahalar ma wallahi mata ko sha'awa ba ta ba shi ba dan ba son ki ba, waccan gwagwarmaya ta ɗauke man gaba ɗaya sha'awa cak.
Na'am.
To da ka zo gida ki ƙoƙari ki dawo masa ita ta hanyar kwantar da hankalinsa da sauransu.
Na'am. To, malama, bayan an yi haka misali mu ɗan yi shimfiɗa musamman ga shirin da za mu shiga na gaba.
Na'am, na'am,
An ce tarbiyya ta 'ya'ya akan shirya ta tun kafin a Kai ga wannan. Mataki na farko dai shine addu'a, musamman lokacin da aka kai ita amarya da kuma lokacin da ya kasance zai kusance ta ko kuma makamancin wannan.
Gaskiya. Na'am, na'am.
A wani tsari ya kamata a yi, kamar shimfiɗa ne wanda zai zamto matashiya a shirinmu na gaba.
Na gane shirin na gaba gaskiya.
Na'am.
To gaskiya sai ya za su tsara abin da za su ci a gida.
Mm.
Tun da yanzu kafin a shigo tarbiyya, yaya za a tsara tafiyar zaman, yaya kuma za ta fuskanci iyayensa da 'yan uwansa.
Na'am. Mm.
In wani abu yana damun ma'aurata, mutum ya zaune lafiya da 'yan uwansa, da mahaifiyarsa, da mahaifinsa, sun rene shi, ta ɗauki cinsa wanin ala wanin wafi salu fi amai.
Mm.
Lokaci ɗaya sai a zo a haddasa abin da zai zama ba a jin daɗi. Haka waɗannan matakan za mu tsefe su iya tsawon lokaci wannan inda za ki zama uwan miji na son ki, uban miji na son ki, dangin miji na son ki.
Mm. Mm.
Wallahi duk siyasa zama ce. Yar ƴata wannan abin da maƙota, wannan abu ban faɗa miki ba wala fara kuma sai da muka cinye su gaba ɗaya.
Da maƙota. Mm.
In kwas ne mun cinye su gaba ɗaya.
Mm.
Ni uban miji na zama shine malami na ma.
Mm.
Haka mahaifiyar mijina ta kowa haihuwa da ƙarshe take zama ma guri na ta yafe wa iyayena.
Mm.
Sai da girmama su.
Na'am.
Ina jin gaba ɗaya duk wani wanda muka san yayye namiji sun taɓa da uwa ɗaya ko uba ɗaya ko iyaye ɗaya, wallahi kakkafi gaba ɗaya ba mu taɓa ba ma faɗa sunansu. Wannan abu yana ƙara maka daraja, yaye wani kuma ka zama da kunya tsakaninsu har gobe za ta ce son ki ake. Wanda ba sai suke cewa wai mallaka ko asiri, kai ka isa ka mallaki duka mutane?
Mm.
Ba ka isa ba.
Gaskiya.
Kyakkyawar ɗabi'ar ki za sa ki mallake duka iya miji dangin su da maƙota.
Mm.
Wannan akan za mu nuna matasan yara su ɗauki irin waɗannan matakai.
Na'am. Na'am. To muna godiya sosai malama a wannan lokaci. Sai ki sallama ga masu kallon mu, idan kuma kina da tsaraba ga ki ga masu kallon mu.
To tsaraba dai kullum akan nake kan abu ne gyaran ita kanta amarya ka ba ta da gyaran ki mai jego bayan kin haihu.
Mm. Na'am.
Akwai tanadin da muka yi wa mai jego na ita ma mai ta kamar ta dawo ko kin haihuwa ne ki dan daki garau, kuma a yi ta wannan matsaloli ne kamar su waɗannan sanyi da yake damu, ko kaji ta ce ta bushe ko sha'awar ta ɗauke ko me, duk wannan ki neme ta, kar ki to ai ni babu ai ni yanzu babu da namiji, a'a da kwai laifuka dai a cikin wannan, kuma sai ka shigo ɗaki mun haɗu.
To masha Allah, sai ki sallama da masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama Fatima Nabulsi Bako MFR kenan, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah, a wadda muke gabatar da shirin sirrin ma'aurata tare da ita a cikin wannan shiri da yake zuwa muku a dukkanin ranar Talata a mujallar Matashiya. A madadinta da wanda ya sada mu da ku Ahmad Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu.